Ta masu goyon bayan zalunci. Don haka muna kira gare ku, muna jan hankalinku da kuma gargaɗi na ƙarshe. Ya ku bani Abu Jahal, ya ku team ɗin Abu Jahalin, kun san kanku waɗanda muke magana da ku, makwaɗaita waɗanda kuka zaɓi maslahar biyan buƙatar ku bisa ga ta al'umma. Ku sani cewa babu wata koɗaɗɗiyar tsohuwar ballagaza ko wani jahilin da zai sake fitowa ya saka mana baki cikin abin da ya shafi damuwar talakawa, don ba ita ce damuwar ku ba. Kada ku sake.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan muka je cikin wannan bidiyo kai tsaye, za ku ga yadda wato Zakiru Official Zakiru, ɗaya daga cikin 'yan TikTok kuma 'yan gwagwarmaya wanda suke fitattu a harkan TikTok, ya yi zazzafan martani ga Fati Muhammad, ɗaya daga cikin wato tsofaffin jaruman Kannywood, wanda ta fito tana goyon bayan Rara, inda ba ma goyon bayan Raran ba ma kaɗai, sai ya zama tana wasu maganganu wanda take ƙoƙarin ta mai da abun kamar wani faɗa ne tsakanin wato Musulmi da Kirista, inda take nuna cewa ai Davido shi ba Musulmi ba ne, arne ne, da haka bai kamata kuma Musulmi ya goyi bayan arne akan ɗan uwan shi Musulmi ba. Ku ga son zuciya keke da keke, jama'a. To ai mu abin da Musulunci ya koyar da mu shine ita gaskiya ba maganan arne ba. In akwai abin da ya fi arne muni, mun san dai shaiɗan shine shugaban duk wani wanda za a ce wai ɗan wuta ne ko? To shaiɗan ma an karɓi gaskiya a gurin shi, an watsar masa da abin da ba gaskiya ba. Da haka babu ruwanmu da maganan a ce arne ko ba arne ba. Yau a wannan abin da ya faru, ko da abin wanda yake da alaƙa tsakanin Musulmi da arne ko Kirista ko ma wane ne. To idan muka fahimci shi arnan ko Kiristan ko ma wane ne ɗin shi ya fi gaskiya a kan wannan musulmin, to za mu ɗauki musulmi mu fatali da shi, mu jefar da shi, mu wurgar da shi, mu ɗauki wanda yake shi ne mafi gaskiya kuma mu yi amfani da wannan gaskiyar tashi. Ba ruwanmu daga ina gaskiya ta fita. Yawwa, wannan shi ne gaskiyar magana. Da haka kafin mu sa muku cikakken bidiyon yadda Zakiru ya zo ya fata-fata da ita da ire-irenta wanda Rara ya siye su, wanda suke wakilan shaiɗan suke bin sa a kan son zuciya, to za mu fara da zazzafan martanin da ya yi wa na hannun damar Rara ɗin, wato Alhikima, wanda su ne jigogin munafurcin, wanda ake zargin kuɗin da aka ba Rara domin ya zo ya tayar da hankali, ya tayar da fitina, ya tsokano wannan rikicin don ya kautar da mutane daga abin da yake mai muhimmanci wanda ake tattaunawa kan shi, wanda ya shafi matsalar tsaron Arewa. To ana tunanin ma kuɗin ya biyo ta asusun wato foundation ko in ce kamfanin Alhikima ne, wanda yake amfani da shi ta hanyar tallata magungunan shi na mata da sauran abubuwa da yake na gargajiyansa, kafin ya zo ya haɗe da Rara ya zama munafiki wanda baya son gaskiya, baya kuma ƙoƙarin yin abin da ya shafi gaskiya, sai dai son zuciyar da Rara yake so da kuma abin da zai kawo kawai su samu ɗan na kashewansu. Ba ruwansu da wannan ya dace, wannan bai dace ba, wannan ya yi daidai, wannan bai daidai ba. In dai akan shugabannin tafiyarsu na siyasa ne, in dai akan shugabanninsu wato shaiɗanun 'yan siyasansu ne wanda suke iyayen gidansu, to su sun yarda su aikata komai don biya masu buƙata, su ma don su biya musu buƙatar su, su ba su 'yan canji. Su wa'incan su je su sato, su zo su ma a ɗan san musu, su zo kuma su yi amfani da miliyoyin mutane da Allah ya a Najeriya su ci watan su ci musu albasa da bakinsu, su faɗi ƙarya da sharri da ƙage a kan mutane. A kwanan nan ba ku manta ba, muna gani ɗaya daga cikin karnukan farautar Rara ɗin ya fito ya je shi wani guri inda ya laɓe a gurin yake cewa ai gashi akwai tsaro a Najeriya, matsalar tsaro ake cewa akwai a Zamfara ina ina ne, duk ƙarya ne, babu. Har yake danganta cewa abubuwan da ake a wasu ƙasashe maƙwabtanmu ne ma wai mutane suke ɗaukowa suke kawo a social media, suke wallafawa, suke cewa wai gashi nan a Najeriya, a Zamfara ko a Katsina ko a ina ake wannan matsaltsalu na tsaro, amma duka ƙarya ne. To don haka wannan dalili ya sa wannan jarumi ɗan TikTok Zakiru, wato Zakiru Aliyu Zakiru, ya fito ya fata-fata da su. Ku biyo mu cikin bidiyon domin ji da gani yadda ake ci gaba da fafata wannan rigima. Muna muku fatan alkhairi kuma da share kuma da like, mun gode.
Zai zo ya kama maka wannan. Wai na ce shi mai maganin azalo ba zai zo ya kama maka wannan faɗan ba ne tunda tare kuke ci, ya zama mai yi maka tarjama don saƙonka ya isa.
Ko shi ma summun bukumun umuyun fahum la yarji'un ne? Ka ɓata lokacin ka sama da minti 11 da saƙon 24 kana surutan banza marasa amfani. Wai ma tukunna kai waye a ƙasar nan da baka wuce maroƙin 'yan siyasa ba, da har sai abin da kuke so ko ya daidai da mulkin ku sannan wani zai yi shine yayi daidai ya muku daɗi. Saɓanin haka kuma ya saba wa doka. Saba doka Davido ne ya fara ko kuma content creators ne suka fara? Ai shugabannin ƙasar nan su suka fara saba doka na illata rayukan talakawa da haƙƙin su ya rataya a wuyansu, a ci zarafinsu, a wulaƙanta su, a karkashe su. Ita kuma Najeriya ta zama ba ta tsoron Allah a yanayin da ake ciki, sai dai tsoron tonon asiri. Domin ta fi tsoron abin da za a tona mata asiri, shugabanni da al'ummar duniya su san halin da ake ciki na zalunci, bisa ga ta ji tsoron Allah ta magance matsalar tsaro da take damun al'umma da kuncin rayuwa. Wai har kai ne kake iya buɗe baki don maslaha da biyan buƙatar ka, wanda shekara da shekaru ana kashe bayan Allah a cikin yankin ka ma? Kwanan nan gashi an aikata mutane ɗari nawa ko dubu nawa aka kashe a yankin ka wanda ka gagara fitowa kai magana. Kwanan nan kuka je Happy Democracy Day a Abuja, daidai lokacin da ake tsaka da kidnapping, an sace janar babban soja da iyalinsa, an ci zarafinsa, an wulaƙanta shi, an kuma kashe shi. Amma baka taɓa fitowa kai magana dangane da abin da ake wa talakawa da abin da ya faru a kwanan nan ba, sai dan biyan buƙatar ka. Wai ka iya buɗe baki ka ce wai content creators ne. Common content creators baka iya pronouncing ba, wai har kake kalubalantar mutumin da ya je yi karatu. Kun san matsalar jahili ya zamana ga mutum jahili ne, bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. Wanda ya je bata lokacinsa ya wahala ya karatu, yake da tausayin al'umma da kishin su, wanda ko jininsa guda ɗaya ba a taɓa ɗauka ba. Wataƙila ma wanda yake maganar nan akan su ba jihar sa bace ko ba ma ya fasa ba ne ko bai da alaka ta jini da su. Ɗalibai ne da malamai da aka haɗa guda 46 aka sace a yankin su. Kai ɗari nawa aka sace a naka? Daidai lokacin da ake lahanta ƙasar ka fa lokacin kake zuwa ba da gudunmawa da goyon baya. Saboda kawai ya zama na ƙasar Najeriya majoritin jahilai ne suke mulkar mu, suke juya mu yadda suke ga dama, suka ga dama, kuma jahilai ne magoya bayan su. Saboda haka dan mutuncin da ya rage maka dama idan mu da muka ga kana taimakon bayan Allah da shi, yanzu ka yi da tambadarwa. Da ka san abin kunya da bakin jinin da ka ƙara jawo ma kanka a cikin wannan lokaci, a wannan gaba da kai magana, da ma baka yi maganar ba, don maganar ka ba ta da amfani. Kuma yadda har kake jin ciwo ana taɓa mulkin ku na wannan abin da ake yaɗawa na rashin tsaro, har kake iya fitowa kai magana, haka muke jin ciwo da zafi da kuma kishin al'ummar mu da muke magana a kansu. Mu muke promoting matsalar tsaro ko kuma ku kuke yin ta, ku da kuke siyasantar da tsaro domin biyan buƙatar siyasar ku? Ai ba Davido ne ya fara saba doka ba, ku kuka saba doka don illata al'ummar ku da kuma siyasantar da rayuwarsu. Kuna da hanyar da za a magance matsalar, aka gagara magancewa. To a ƙasar nan menene matsayinka? Waye kai da sai abin da kake so za a fito a faɗa, a daki talaka kuma a hana shi kuka? Tunda Najeriya ta zama ba Allah take tsoro ba, sai tonan asiri take tsoro, madaki kusan maceci nesa, ai dole ka je inda zaka samu ceto. Da haka ka nuna wa duniya cewa yanzu ba matsalar al'umma ce a gaban ka ba, biyan buƙatar ka ne. Kuma yadda kai wa Buhari butulci bayan ya sauka, wanda ba irin cin mutunci da cin zarafi da zagin yan arewa da baka yi ba saboda soyayyar Buhari, ka biya buƙatar ka. Ƙarshe bayan ya sauka ka ce shi yayi dama dama da ƙasar nan. To haka zalika Omologo in ya sauka nan da 2027, insha Allah ta'ala, zaka fito shi ma kai masa butulci ka ce shi ya raga-raga da ƙasar nan. Yanzu dan muna jin tsoron a yaɗa mu a ce mu ne muke promoting ta'addanci saboda an aikata din, to a magance matsalar tsaron mana sai mu zo mu yaɗa zaman lafiya. Ai ba sai an buƙaci mu yabi ƙasar ko mu yi ƙarya akan gwamnatin ko mulkin da ake aikatawa ba. In ta yi abun arziki, da kanmu za mu ji daɗi mu yaba mu yaɗa. Za mu ɗauko abin da aka yi a zamanin Yar'adua ne mu kawo shi yanzu mu ce wannan mulkin ne na Omologo yake yin sa, na alkhairin da aka yi a can, ko kuma za mu ɗauki abin da aka yi mai muni a nan sai mu manna wa wani mulki daban mu ce ai mulkin da aka yi a nan, mu yi ƙarya mu ce akwai tsaro muna jin daɗi. Ku kanku kun sani ba ku da zuciya kuma ba ku kishin al'ummar ku, ba dan mafitar su kuke yi ba. Saboda haka abin da mun gani reality da idan mu gashi na yana faruwa kuma yana yaɗawa, sai mun je mun yi bincike wani ya ba mu labarin ƙarya? Ka zo kana jera wa mutane, kana sharara musu ƙarya, wai Kacalla da aka kashe aka yaƙe su sun fi guda 800, wanda kowanne yana da runduna mutum 50, mutum 100, mutum 200 a ƙarƙashin sa. To daga matattun har rayayyun waɗanda suka rage ba su kai guda 800 ba. Dan da sun kai da abin ya fi haka muni, da yanzu an tashi ƙasar nan. Kawai a dinga shirya muku ƙarya ko kuma a turo ku ku zo don ku ci mutuncin wasu waɗanda suke neman mafita a ƙasar. Ku dai kawai ba kwa son abin da zai taɓa mulkin ku saboda maslahar aljihun ku, ba damuwar ku al'umma ba.
Abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan yana yin su ne, abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan yana yin su ne akan gaskiya, ko kuma ba ku fahimce shi ba, musamman masu ɗaukar shi da cewa shi jahili ne. Ai sarkin waƙar ƙasar Hausa ya wuce a kira shi jahili. Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ƙedari. Ya kamata duk abin da mutane za su yi ku duba cewar wannan ɗan uwanku ne daga arewa kuma musulmi.
Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne don yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne don kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. Shi fa kawunsa, ko in ce kanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa. Lokacin da ake kashe mana iyaye, ake kashe mana 'ya'ya, ake kashe mana ƙanne, mutane da dama a arewacin Najeriya, Davido bai taɓa fitowa ya ce komai ba, uffa sau ɗaya bai taɓa yin magana ba, kuma yana sane da shi tunda a Najeriya yake. Amma yanzu sai amfani da wannan damar saboda zai je ƙasar Amerika, ya je tafi da wannan riga, sai ya ɗora akan cewa dama ita Amerika kullum ƙudurinta ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ma musamman arewa musulmai sun sha kawo harin haka, Allah bai ba su nasara ba. To yanzu me zai ba shi da me damarsa ko kuma me kudurinsa bari ya je ya bayyana wannan abin? Wannan dalilin ta sa shi kuma mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayanin aka haka, sai kuma mutane suke cewa wai a ai kaza kaza, ai jahilci ne. Wallahi ya wuce ku kira shi jahili, dan ba shi ba jahili bane, saboda ko duk mutumin da ya iya karanta Alkur'ani mai girma to ya wuce jahili, tunda yanzu su arnan da suke babu wanda zai fito ya ce maka zai iya karanta Alkur'ani. Sannan magana da kuke yi, kun san muke bani mamakin arewa, in dai aka ce mutum bai iya turanci ba to jahili ne. Shi kuma turanci a kwararo ma ɗaukan shi kake yi, saboda me yasa? Da kayi karatu da ba kai karatu ba, wallahi zaka iya turanci. Ga sanuwa zai iya, zaka ga yana maka speech, zaka yi tunanin cewa ya shiga aji, ko ɗaya bai shiga ba. Karatun Alkurani kuma ya wuce haka, ko ka je islamiyya ko ka je makaranta allo. Haba yan uwana, kada wai wani abu na ƙudurin abu ya ce zai sa har ku nuna ƙiyayya ga ɗan uwanku musulmi, wallahi bai kamata ba. Sannan abu na ƙarshe nake so in gaya muku, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka je da ni Abuja. Na san abin zai ba ku mamaki ko? To da ni aka ci.
Watan an zo lokacin da Allah yake bayyana mana munafukan ƙasarmu, kuma munafukan arewa, munafukan addinin musulunci, azzalumai makwaɗaita masu goyon bayan zalunci. Don haka muna kira gare ku, muna jan hankalinku da kuma gargaɗi na ƙarshe. Ya ku bani Abu Jahal, ya ku tim ɗin Abu Jahalin, kun san kanku waɗanda muke magana da ku, makwaɗaita waɗanda kuka zaɓi maslahar biyan buƙatar ku bisa ga ta al'umma. Ku sani cewa babu wata koɗaɗɗiyar tsohuwar ballagaza ko wani jahilin da zai sake fitowa ya saka mana baki cikin abin da ya shafi damuwar talakawa, don ba ita ce damuwar ku ba. Kada ku sake ku sake fitowa don ku gaya mana wani abin da shi ne kuke ganin gaskiya ne a wurinku saboda mafitar ku. Domin ko yanzu Allah ya rabe mana aya da tsakuwa, mun gane su waye kafiran fili, su waye na ɓoye. Saboda tsabar zalunci wai kuke ɗaukan matsalar siyasa kuna jingina ta da addini. Wai wannan da muke kiyayya da shi ɗan arewa ne, shi musulmi ne ɗan uwanmu, shi kuma wancan ɗan ƙetare ne, arne ne. To ai gara wanda kuke kira da arne ɗin a matsayinsa na Kirista wanda ya ji tsoron Allah, yake taimako, yake da zuciya da kuma kishin nasa, da kafirin musulmin da ya kafirce mu Ubangiji. Domin Allah ya ce wa malam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Allah ne da kansa ya kafirta ku a matsayin ku na munafukai da ayoyin Ubangiji suka tabbata akan ku. Allah ya ce dukkanin wani wanda yake aiki da abin da ba shine hukunci daga gare mu ba, hakika kafiri ne kuma azzalumi ne. Kun tabbata ku ne kafirai kuma ku ne azzalumai. Babu abin da ya haɗa alaƙar addini da kuma siyasar ku da kuke jinginawa. Dama in kuna son ku cuci bayan Allah, ku kware su, ku zalunce su, to za ku zo musu da fuskar addini. Wai shi wannan musulmi ne, dan haka me yasa za mu ki shi? Musulmi ne dan uwanmu dan arewa, shi kuma wancan dan ƙetare ne. Babu ruwanmu. In ana maganar kishin ƙasa, ba a musuluncin ka za mu bi ba, dan musuluncin ka kai zai amfana. In ba jahili bane a wurin ku, mu jahili ne a wurin mu, domin yayi aikin jahilci. Kuma karatun Allahnsa ko gardantakansa ko kolantakansa shi ta yi wa amfani ba mu ba, dan yayi amfani da talent ɗinsa ne don biyan buƙatarsa. Tun da ake kashe bayan Allah shekara da shekaru, ba ku taɓa fitowa kuka tsaya tsayin daka kuka jajirce ba, sai tallan mulkin zalunci tun daga mulkin nan ya fara har zuwa yanzu. A daidai wannan lokaci ne aka samu wasu 'yan ƙwarya-ƙwarya suka iya fitowa suka nuna irin Sadiq Sani Sadiq suna goyon bayan talakawa, ba sa goyon bayan mulkin zalunci da ake da kisan rayuka da hana noma da cin zarafi da tozarta bayan Allah. Amma ku 'yan abu yarima a sha kiɗa munafukai, watan ashe saboda da ke aka je Abuja shi yasa yanzu kika iya fitowa ki bada kariya ki ce gaskiya yake faɗa. Ina gaskiyar tasa take? Ina karatun nasa yake? Yanzu ne za a dinga wallafa mana wasu hotuna da yake karatun Qur'ani ko yake rubutun allo ko wani abu makamancin haka, da aka gano shi jahilin ne kuma duniya take yaɗa jahilcinsa. In ba jahilci ba, Allah ya baka dama irin wannan da zaka taimaki al'ummarka, amma biyan buƙatar ka kawai shine a gabanka. Lokacin da ake sace naka, ake kidnapping ɗinsu, ake garkuwa da su, ake yaɗa fasadin da ake aikatawa da su a bayyane, a yi musu fyaɗe, lokacin kake tafiya Abuja domin ka yi celebrating Democracy Day. Democracy akan doka take tafiya, ta amfani talakawa.
Wannan abin da muke yaƙi a kansa fa haƙƙinmu ne da ya kamata nauyin gwamnati da kuma waɗanda suke kusantar ta sauke nauyinsa har a gaban Ubangiji, amma ba su yi ba. Ba fa roƙo muke a taimaka mana ba. Wannan abin haƙƙinmu ne za a sauke, nauyi ne ya rataya a wuyan da su da waɗanda suke tare da su da magoya bayan su, ku gaya musu gaskiya, amma ba ku isar da saƙonmu. Yanzu za ku zo ku yi mana wani rufa-rufa da warin bakin ku, ku buɗe baki ku ce abin da yake faɗa gaskiya ne, amma wasu ba su fahimta ba, ku kaɗai kuke da fahimta ko? To da haka in kuka sake saka mana baki sai mun tuge sauran mutuncin da ya rage muku.
Kalaman da kika
Yawwa, idan muka koma ɓangaren jaridu kuma nan ma za mu ɗan karanto muku wasu abubuwa da suke faruwa. Idan muka duba jaridan Premier Radio, za mu ga ta rawaito cewa mazauna Ɗorayi sun buƙaci gwamnati ta dakatar da fim wato na Hausa da Sultan wato zai gina. Ƙungiyar Ɗorayi Consultative Forum ta bayyana rashin amincewarta da shirin kafa wata cibiyar shirya fina-finan fim Hausa House da aka ce Sultan zai gina a Ɗorayi, ƙaramar hukumar Bello, tana mai cewa aikin na iya haifar da matsaloli ga al'umma. Wakilinmu ya rawaito cewa ƙungiyar ta bayyana matsayinta ne yayin da take goyon bayan ƙorafin da mazauna yankin suka gabatar ga hukumomin da abin ya shafa domin neman dakatar da aikin. Shugaban ƙungiyar Abdulrahman Rabi'u ya ce, abin takaici ne yadda wasu ke ɗaukar irin wannan ƙorafi a matsayin hassada, alhali manufarsa ita ce kare muradun al'umma da kuma makomarsu. Ya ce duk lokacin da al'umma suka ga wani abu da suke ganin zai iya zama barazana gare su, suna da haƙƙin bayyana damuwarsu da kuma neman mafita ta hanyar da doka ta tanada. A cewarsa, al'ummar Ɗorayi ba su amince da kafa cibiyar shirya fina-finai a yankin ba kuma za su ci gaba da bin hanyoyin da kundin tsarin mulkin ƙasa da hukumomi suka amince da su. Wato suka amince da su wajen neman a sake wato nazarin shirin. Ba muna hana kowa aiwatar da abin da wato ya tsara ba ne, amma muna da haƙƙin kare al'ummarmu idan muka ga akwai yiwuwar samun matsaloli a gaba, inji shi. Ya ƙara da cewa ƙungiyar da mazauna yankin da suka ɗauki dukkan matakan da suka dace cikin lumana domin tabbatar da an kare tarbiyyar matasa, zaman lafiya da kyawawan ɗabi'u da yankin ya gada. Abdulrahman ya bayyana cewa kodayake wasu ba su fahimci dalilan wannan adawa a yanzu ba, suna da yaƙinin cewa damuwar da suke nunawa ta samo asali ne daga ƙoƙarin kare wato makomar al'umma. Ya kuma yi nuni da cewa wasu unguwanni da suka fuskanci sauye-sauyen ɗabi'u a baya sun zama darasi ga jama'a, yana mai cewa hakan ne ya sa suke kira da a yi taka-tsantsan kafin amincewa da irin wannan aiki a cikin yankin zama. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da hukumomin da abin ya shafa su saurari koken mazauna yankin tare da ɗaukar matakin da ya dace domin kare tsaro, tarbiyya da zaman lafiyar Ɗorayi Ƙarama. Sai dai har yanzu lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu wata sanarwa daga Sultan ko hukumomin abin da Wato abin ya shafa kan ƙorafin da aka gabatar ba. Wannan shine Sultan wanda yake fassara fina-finan wato Indiya zuwa Hausa, wanda idan ka cire Algaita a cikin masu fassarar fina-finan Hausa, to babu wani wanda ya shahara kamar shi. Idan kuwa ana maganar yawan fassara ne, to a kaf masu fassara fina-finan Indiya babu ma wanda ya kama alamun ƙafansa wajen yawaita fassaran fina-finan Indiya zuwa Hausa, inda a halin yanzu ma kusan za a ce shi ne ma wanda aka fi sani da wannan harkar sama da kowane kamfani. Algaita ɗin kanta yanzu ma ba ma aikin take yi sosai ba, in ma tana yi dai ɗin kenan. Da haka shi wannan Sultan, to kamar yadda muka karanto muku, shine ke yunƙurin kafa wata cibiya wanda take da alaƙa da harkokinsu na fina-finai, inda kuma mutanen gurin suke ƙorafi akan cewa bai kamata a yi hakan ba, saboda suna hakan zai iya haifar musu da matsaloli ga tarbiyyar yaransu da dai abin da ya kama da haka. To shi wannan Sultan ɗin da kuke gani yana daga cikin 'yan Kannywood wanda ba su yarda da irin tsarin da Rarara ya ɗauko na tallata azzaluman 'yan siyasa ba, da kuma wato rashin gaskiya da wasu ke fitowa suna yi a harkan fina-finan Kannywood wajen mara wa Rarara baya bayan ya tsokano wannan rigima ta rashin gaskiya. Wannan kenan. To muna yi muku fatan alkhairi. A da mun so mu shiga labaran Nijar, to amma saboda yanayi abin zai yi tsayi sosai, za mu tsaya a nan. Mu haɗe da ku a shiri na gaba. Salamu alaikum.